Ku danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Mutane na ci gaba da bincike da kuma nazarin yanayin yadda soyayyar Hamisu Breaker ta yi wa Rakiya Musa ɗaurin da baibayi, wanda kuma daga wani ɓangaren ake samun cece-kuce kuma da ƙalubale daga bakin mutane, wanda manyan jaruman sukan sha ƙalubale, wanda ta wani fannin aka ƙalubalantar jarumin Hamisu Breaker, ta wani ɓangaren ake ƙalubalantar jarumin Rakiya Musa. Duba da yadda rigimar yanzu ta kai ta kawo ta dawo ta ɓangarori guda biyu, wanda ta kama ta ɓangaren ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya, wanda 'yan kunji-kunji da tseguma-gumi su ne suka tada wannan rigima, wanda yanzu haka social media ta ɗauka, wanda ake yi wa ƙasashen guda biyu gorin abubuwa mabambanta. Hakikanin gaskiya wannan lamari ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki, duba da yanayin yadda soyayyar jarumai guda biyu take nema ta hautsina ƙasashe guda biyu, wanda in aka ce da kai ƙasa ana nufin ƙasa kenan, ƙasa kamar a ce ƙasa ta mutane da yawa, wanda kuma aka ce da kai jarumi shi ma ya kasance jarumi na mutane da yawa ne, amma ba lalle ya kasance na kowane ɗan ƙasa ba, amma ƙasa ta kowane ɗan ƙasa ce. Wanda wannan tasiri da suka yi na neman su haɗa ƙasashen guda biyu rigima, lalle babu shakka yana ba mutane mamaki. Sai dai kuma wanzu wani sirri ya fara tonuwa a dangane da yanayin yadda ake zaton Rakiya Musan da Hamisu Breakan ta, wanda daga ɓangaren Hamisu Breakan ake ta so a ji ta bakinsa akan cewa shi menene gaskiya al'amari a dangane da soyayyar tasa da Rakiya Musa kamar yadda ta bayyana. Ku dai biyo mu da subscribers da kuma ƙararrawa don jin ya take kasancewa mai Hamisu Breaker ya ce. Mutane sun yi shiru kuma sun natsu kuma sun matsu da su ji menene abin da yake faruwa a dangane da Hamisu Breaker. Wato dai ana so a ji ta ɓangaren Hamisu Breaker, shin wannan maganganu da ita kanta Rakiya Musan ta fito ta yi, shin akwai gaskiya a cikin lamarin ko kuma babu wani ƙanshin gaskiya, wanda mutanen suke ta jira kuma suna zuba ido su ji mai jarumin zai ci. Wanda kuma sai hakan ya kasance kuma bayan yadda waɗansu manyan jaruman suke ganin cewa Hamisu Breakan zai fito ya magana da sauran waɗanda suke ma'abota saurarar Hamisu Breakan, wato dai jama'ar gari wanda suka kasance masoyan Hamisu Breakan, wanda kuma ba sa so su ji wani abu wata feluwa ta samu ta ɓangaren Hamisu Breakan. Sai dai har yau dai Hamisu Breakan ana so a tattauna a ji ta bakinsa, ba a samu ji daga bakin Hamisu Breakan ba, in bacin yan waɗansu maganganu da suke fitowa na kan cewa Hamisu Breaker ne waɗannan maganganu. A shafinsa na Twitter an duba an ga an ɗora wani rubutu yana ɗauke da cewa hakika ni babu wani abu da ya shiga tsakanina da Rakiya Musa, hasali ma in dai a ɓangaren soyayya ne ni ban ma san wani abu tsakanina da Rakiya Musa, ni dai kawai na san akwai mutunci a tsakaninmu. Wannan magana da aka ɗora a shafin Twitter Hamisu Breaker ya jawo cece-kuce, sai dai kuma ba a da tabbacin cewa wannan magana daga bakin Hamisu Breakan ta fito. Ku ci gaba da biyo mu da comment da likin wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran. Shin Hamisu Breaker wannan magana da ake zargin cewa ya yi, shin shi ɗin ne ya yi ko kuma dai kawai wani ne ya hau shafin nasa ya je ya ɗora? Allah ya sa mu dace.